Ne ƙoƙari na fito na kira 'yan kwana-kwana, na kirawo DPO da ke Bacirawa, na kira DSS na Dala, kuma dukkanin su babu wanda bai bada haɗin kai ba, sun zo akan lokaci. Dan zuwan 'yan kwana-kwana da wuri gurin shi ya sa ma abin ya takaita. Ni ne Alhaji Marazu Ilyasu, ciyama ɗin kasuwa 'yan katako da ke Rijiyar Lemo. Abin da ya faru, misalin ƙarfe 3 mai gadi ya kira ni. Ya ce min zo, wuta ta tashi a cikin wani inji. Daman gurin da ya ba injina ne duk a gurin, wani rukuni ne na 'yan injina. In zo, wuta ta tashi a cikin wani inji, amma su sun nema take tafi ƙarfin su. To ne ƙoƙari na fito na kira 'yan kwana-kwana, na kirawo DPO da ke Bacirawa, na kira DSS na Dala, kuma dukkanin su babu wanda bai bada haɗin kai ba, sun zo akan lokaci. Kuma 'yan kwana-kwana sun zo, dan zuwan 'yan kwana-kwana da wuri gurin shi ya sa ma abin ya takaita. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, da 'yan kwana-kwana da jami'an tsaro, sai dai mu ce da al'umma da matasa da dattawan kasuwa, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi.
To ko zuwa yanzu kun kai ga tattara alƙaluma na irin asarar da aka yi da kuma ko shaguna nawa ta ƙona?
To wallahi dai kamar yadda na gaya miki, ni a yanzu ma wannan maganar da muke da ke ina cikin kasuwar hayan da muna ta dai haɗa alƙalma. Sai dai zuwa safiya Allah da muna sa ran zamu gama haɗa alƙalma abubuwan da yake.
Amma kamar ya za ka bayyana girman ɓarnar da ita wutar ta yi?
A kai, wuta ma ta yi ɓanna domin Allah, ta ci injina.
Injina kamar waɗanne?
Dan akwai injinan da duk guda ɗaya ma ana sai da shi miliyan 20 da wani abu, duk guda ɗaya.
Misali inji na menene, na wuta ko na
Inji ne ba na wuta ba ne, inji ne katako ake fafewa, katako ake fasa da shi haka a fafe shi a mai da shi falanki, katako ne ake mai da shi falanki, inji ne da yake mai da katako falanki.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.